Yara ku sa waƙa kurun malam.
Yara ku sa waƙa kuɗin doki.
Ku sa waƙa kuɗin doki.
Yara ku sa waƙa mu ba illa.
Doki na dogon auta.
Mai falma.
Allah ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wato ni ne Musbahu Kano. Allah ya kani garin Kaduna yanzu, gashi Allah ya sa na gamu da Shukurana na Mamman. Wato wannan dai kun san shi a fuska, amma ba ku san shi ba kuna jin sunansa, balantana ma kun san shi tun da. Wato wannan shine Shukurana na Mamman. Wato gashi Allah kani garin Kaduna na gamu da shi. Wato Shukurana, mutane sun san cewa a da ka ba damba gudunmawa, ka yi yaƙi sosai a dambe. Yanzu kuma gashi damban baka yin sa. Yanzu ka kai shekara nawa, Malam Shukurana, da daina barin dambe, da daina dambe?
Da daina dambe na yanzu gaskiya zan kai shekara kamar shekara 2.
Shekara 2 da daina dambe. To Shukurana, da ka daina dambe, a gurguje, da ka daina dambe, misali ka tafi da haushin wani a dambe ko baka tafi da shi ba?
Ban tafi da haushin kowa ba wallahi. Saboda duk wanda ya buge ni na buge shi.
Duk wanda ya bige ka bige shi. To Shukurana, ko wani abu da yake ban mamaki, akwai yan dambe da yawa sa'annunku wanda kuka yi dambe da su da yawa, zaka ga cewa wasu zaka ga fuskokinsu sun lalace, sun yi kaza ka daga ganin mutum daga nesa ka san cewa yayi dambe. Kai ko ga fuskar ka fes kamar baka taɓa yin dambe ba. Wace dabara ce wannan ta sa haka, ko kuma wace hikima ce?
Wallahi ɗan jarida, kawai sana aiki ne da roƙon Allah da addu'ar iyaye.
To Shukurana, Gaskiya ne, na ji wasu an ce wai idan suka mika fuskar aka da wai sun fi tsumuwa su yi ba.
Kawo haka.
Kana ganin haka ne ko ba haka ba ne?
Ito ya danganta, wani bai da cin naushi, wani yana da cin naushi. Wani za a iya dukan shi a ƙara mai ƙarfi, wani kuma za a iya dukan shi ƙarfin shi ya ragu, sai ya gaza ma har a zo a buge shi. Ka gani?
To Shukurana na Mamman, wato ainihin garinku dan wani gari ne kai?
Ni ɗan Kano ne.
Dan Kano ne kai?
Eh.
Haifaffen Kano ne kai?
Eh, haifaffen Kano ne ni, amma asali na ni iyaye na 'yan Daura ne.
Yan Daura ne.
Eh, 'yan Daura ne cikin gari.
To Shukurana, wane sako za ka ba masoyanka wanda suka daɗe ba su ganka ba, kuma yanzu gashi za su ganka a YouTube kamar yadda kake gani, wani sako za ka yi musu, za ka gaya musu?
Ina ma kowa fata alkhairi, ina ma kowa fata alkhairi, ina gaishe su 100%. Allah ya sa kowa ya gama da duniya lafiya, Allah ya kare mu kuma.
To bari dai dan dawo baya, na yi wata mantuwa. Kamar abokin damban ka mun gani a baya da yawa, Shagon Mada. Buni buni za mu ga damban ku da Shagon Mada, buni buni za mu ga damban ku. Yanzu kamar Shagon Mada, da kai da Shagon Mada kuna da kisa kamar nawa da nawa kai da shi?
Shagon Mada ya mun kisa huɗu, na yi mai kisa biyu.
Kisa biyu. To mun gode. Wato Shukurana na Mamman kuke gani yanzu, wato a wannan gari na Kaduna ne Musbahu Kano muka tattauna da shi, kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, za ku sami sauran abokanansu kamar yadda kuka ga wasu a baya da can. To shi ma gashi yau Allah ya sa na zo garin Kaduna mun tattauna da shi. Wato Shukurana na Mamman, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gani Allah kani garin Kaduna, gani ga Fiyalo mai gidan damben Kaduna. Wato mun zo za mu dan tattauna da shi a kan harkar dambe. Wato kamar yadda kuke ji muke tattauna da sauran masu gidajen dambe, yau gani Allah kani Kaduna na zo na samu Fiyalo. Wato Fiyalo, akan harkar wasan dambe. Fiyalo, wani salo ne ya zo na harkar wasan dambe. Yaya kake kallon wannan salon, a ɗauko mutum ɗaya a sa masa, a mutum biyu a sa, ya ɗauko mutum biyu a sa musu mota, a ce lokaci ɗaya gama? Yaya kake ganin wannan? Kana ganin ci gaban dambe ne ko yana zai karya harkar wasan gargajiya? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga shi Allah ya sa na haɗu da wato Shagon Amadi. Wato dai kun san Shagon Amadi a baya, mutane da yawa waɗanda suke kallon dambe tun da ba ma tun yanzu ba. Shagon Amadi shi ma ya bada gudunmawa a harkar wasan dambe sosai. To yanzu gashi Allah ya kani garin Kaduna na haɗu da Shagon Amadi, wato ina so zan ɗan tattauna da shi. Wato Shagon Amadi, a harkar dambe wanda kuka bada gudunmawa a baya. Shagon Amadi, ka kai shekara nawa da daina dambe ne? Na'am? Za su kai nawa? Za su kai shekara 10 ko 5 ko 6?
Na'am?
Za su kai.
Za su kai 10? To Shagon Amadi, da ka riga ka daina Shagon Amadi, da ka riga ka daina dambe, wato da haushin wa ka tafi ne a daina damben ka da kai wanda kake?
Alamu ban da haushin kowa.
Baka da haushin kowa.
Wanda ya gidanmu na ga gidan su, ni ban da haushin kowa gidan.
Baka da haushin kowa. To daina damben ka da kai na ƙarshe, a wanne gari ne ka sa ɗan ba ka daina?
Sai Abuja ne.
A Abuja ne. To Shagon Amadi, kuma yanzu gashi dai ka daina, kuma ba a daina ganin ka a cikin kyamara a ko ina ba, kuma a ganka a wannan gari, a ganka a wannan gari kana harkar lafari. To wai kai a lafarurrukan ko ina ka zama website, ko ina za a ganka ne, ko kuma ɗauko ka ake yi?
Yadda aka neme zan iya zuwa.
Ok, sai to shikenan, mun ɗauka ka zama central lafari ne wanda duk inda ake wani babban dambe za a ganka a can, wato dole sai an neme ka kenan. Eh.
Ba ne ban zuwa gaskiya.
To akwai wayanda suke ta bubbugo waya suna cewa Shagon Amadi, Shagon Amadi, kuma sun san ka tintin tintini, dan ma ba su daina ganin ka ba, still ana ganin ka a dambe. To yanzu a yanayin dambe da ake cikin yanzu, wanne abu zaka gaya wa 'yan damben yanzu wayanda suke ganin sabanin damben ku na da da aka yi?
Dai ai ba abin da ke kawo ci gaba bayan biyayya.
Gaskiya ne.
Yawanci ka sa zuciya kuma ka yi biyayya shine dambe. In ba ka da biyayya dama lesson ɗinka ai ba wani. Mu in ba biyayya ba, me zai kawo mu har yanzu muna zuwa gidan dambe?
Gaskiya ne.
Wanda bai da biyayya bai iya hitowa yanzu. Amma saboda mun zuwa da kowa lahiya, muna da biyayya, kuma shi yasa har yanzu muke cin abinci gidan dambe.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Shagon Amadi kenan, wato mai dambe wanda kuka sani na daɗin nan dai shine, kuma dai sakamakon a ya zama central lafari, ana ganin sa yana yin busa a cikin harkar wasan dambe. Yau gashi a garin Kaduna, Allah sa na haɗu da shi, shi ma mun dan tattauna da shi. To Shagon Amadi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Na ga akan kana so zaka shiga filin gurin wasa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, yau gani Allah ya kani garin Kaduna, wato ni Musbahu Kano YouTube. Gashi Allah ya kani garin Kaduna, yau na ci karo da Dogon Auta, wato wanda kuka san shi da yana yin dambe, kuma har yanzu dai ga kanin sanan, wato kun san shi dai, Abdulrazak Ebola. To saboda haka, wato Dogon Auta, mutane suna ta tambaya suna cewa wai yaya dambe, kana nan kana yi har yanzu ko kuma ka bari?
A ni dambe na bari gaskiya. Dambe na yi iya bakin ƙoƙari na, dambe ya ishe ni, dambe an ban mana baya yanzu.
To yanzu Dogon Auta, ka kai kamar shekara nawa da daina dambe, ko da wata nawa da daina dambe?
Eh, to zan kai shekara 3.
Za ka kai shekara 3. To da ka daina dambe, da wa haushin wa ka tafi a dambe?
Ni ban Ni wallahi ban da haushin kowa.
Ba wani wanda kake tunanin zaka bi shi ka bige, ya bi ka kana yana bin ka bashi haka hakura?
To ni ma akwai wanda nake bi baki, dole suka hakura. Ni ma ba dole in bi ba hakura. Ni ma akwai wanda nake bi baki, na bige su, wallahi ba su rama ba.
Gaskiya ne. To yanzu misali, a ina ka riga ka da gida ne da zama, ko kuma kana ɗan ziyartar sauran gidajen dambe na gari gari haka?
Na dawo gida da zama, amma ya dan ziyarta ne je ga yan uwa in dawo.
To ku kun riga kun yi dambe, dan yanzu za mu ce kun yi dambe, kun bar dambe, kun gama dambe lafiya. To yanzu wani dan jan kunne za ka wa yara na baya baya wanda suka hau kan dambe a kan harkar dambe?
Eh, dambe, duk wanda ke dambe yanzu kawai addu'a Allah ya canja mana sana'a, ya ba mu sana'a ta gari.
Na'am.
Allah wa kowa ba so yake da dambe, dambe nan sana'a ne a rashin sana'a. Duk wanda ya samu sana'a kwara ba zai yi dambe.
To Dogon Auta, ana cewa dambe sana'a ne, kai kuma yanzu na ji kana Allah ya canja muku, to kana ganin ba sana'a ba ne?
Ni sana'a ne a rashin sana'a mana dambe.
Ok, in aka samu wata sana'ar wacce ta fi shi, shikenan ta an abun nan.
Ko ₦1000 mutum zai samu kullum zai iya kula da sana'a.
To kuma yanzu gashi na ga har mota ake ci, a ba mutum Saudiya, a ba wa mutum gida a dambe. To kuma ina ganin cewa wannan ya kake ganin wannan?
Ana babba su, amma wanda ake kira an ba su, an kira musu Saudiya, ni har yanzu ban ga wanda aka kai ba. An ce an ba Bahagon Manca Saudiya bai je ba, an ba Ebola bai je ba, an ba Bahagon Sanin Kurna bai je ba.
To
Duk ina na aka ba su, kuma wanda aka tura.
To bayan wata baki ce kenan.
Ta baki ce.
To kamar motoci ba da ake ba bayarwa haka muke gani gashi wasu abin nan. Abin shi kuma wannan ya ka gan shi haka?
Wannan da gaske ne, amma yanzu Ali Zuma ya fito wa mutane da tsari. Yanzu ba wanda ɗan nan zai da'e ba mutum 10 nan, mutum 10 na ce gwani da yake so. A yanzu yan nan kowa ya waye, yanzu mutum biya yake sama gasa, wanda aka bige ya ɗauka.
To yanzu kana ganin ba za a tattara kamar mutum 20 ko 30 da ake sa musu mota a wata 2 ana yi, kana ganin wannan ba zai yiwu ba?
Yan nan ba za su yadda ba wallahi.
Wallahi su yanzu ba za su yarda da wannan ba.
Ba za su yarda da wannan ba.
Ali Zuma ya fara wannan abin, to ba za su yarda da wannan ba.
To baka ganin cewa Ali Zuma hakan da yayi shi a ganin sa, kaga dai ku yan damba kuna ganin ci gaba ne aka kawo, ko ba haka ba? To su kuma sauran wasu masu gidajen damben suna ganin ai kamar an durƙushe harkar ne akan harkar shigowa damba. Ya kake ganin abin haka?
Ba wani durƙushewa wallahi, ci gaba ne ake ta samu.
Ci gaba ne.
Wallahi.
To yanzu wace shawara zaka ba masu sauran gidajen dambe wanda ba sa yin abin da Ali Zuma yake yi?
Eh, ni masu sauran gidajen dambe gaskiya ni ban da mi mai gida a ƙungiyoyin dambe. Kamar Fiyalu da Anas da Ɗan Liti, ni gwanaye na kenan. Yawwa.
To yanzu kana ganin cewar zaka ba su shawara ne su ma su dinga yin abin da Ali Zuma yake, ko kuma kana ganin abin da Ali Zuma yake ba ci gaba bane?
Ɗan Liti da Fiyalu su suna da alfarma, su yanzu kowane gari suke son su sa damben mota, in a yau suke so za a yi shi. Ko Abuja damben safe, ko Katsina, ko ina, suna da alfarman nan.
To mun gode dan a Dogon Auta. Kamar yadda kuke gani, wato ni ne Musbahu Kano, yau gani Allah ya duro da ni garin Kaduna, gani da Dogon Auta, wato yayan Abdulrazak Ebola wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Yau gashi na shigo garin Kaduna, gidan damban Kaduna, na haɗu da shi kuma mun yi tattauna da shi. Insha Allah ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga jin wayan nan kamar haka. Na gode Dogon Auta, Allah saka.
Mu kuna kallon Musbahu Kano YouTube. Mun samu tattaunawa da Dan Alin Bata Isanka. A yau ake ajan yaransa Autan Dan Ali. Me za ka iya gaya masoyanka akan wannan bayani da ka zo?
Gaskiya ne, gaskiya na ji daɗi, na ji daɗin wannan ajo da aka yi, saboda na ga masoya sun zo kuma an ba yaron abin arziki, an bai abin arziki sosai sosai. Na ji daɗi a raina, ko ni na ji daɗi. Daman kuma sun saba mana irin wannan, ko ni an mu haka, kuma shi ma gashi ana mai, kuma ya samu alheri sosai wanda kowa ya yi mamakin samun abin da ya samu.
To wani sako za ka tura mutane masu kallon ka na YouTube da masu kallon ka a gidan talabijin? Sannan muna da wani Jamash Damba group ne na WhatsApp, ya da 'yan Saudiya, 'yan ina ne, har da wani Bello Oscar da muke da shi a Sokoto. Me za ka gaya musu saƙon cewa ka ji daɗi wannan ga yaronka kuma ya samu kyakkyawan alkhairi a wannan gajo nasa da aka yi yau Asabar a jihar Kano?
Gaskiya zan miƙa musu sako su ma, na gode, na gode, Allah saka alheri, ina gaishe su kuma Allah ya saka musu da alheri.
To daga ƙarshe mun ji wani kyakkyawan gwaggwaban kyauta da kai na wa yaran nan da aka ce yana sai ya gina mahaifiyarsa gida. Wani sako kuma zaka tura wajen al'umma su ma idan suna da damar da za su yi taimaka wannan yaro, tunda yaro ne mai neman albarka a wajen iyayensa?
Su ma jama'a akwai wanda za su yi, su ma su ƙara taimakawa, su ma ƙara haɗawa a taimaka ma yaron nan, tunda mahaifiyarsa zai taimaka mawa. Kaga yaro ne mai tunanin manya, ko ba haka ba?
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.